Kai ango, ka sha giya ne?
To kika ce in yi bidiyo na hankali ko?
Ka yi bidiyo.
Na zo ne domin in ba da haƙuri. Kun san ɗan adam.
Rashin zuciya, Baby Nice ta dawo soyayya da G-Fresh. Rahama Sa'idu ta ba wa makarantarsu haƙuri a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin da ake ciki yanzu haka Baby Nice ta dawo soyayya da G-Fresh. Tun bayan wani faifan bidiyo da ya ɓulla inda aka ga ita wannan yarinya mai suna Baby Nice ta yi sha alwashin cewa ba za ta sake kula G-Fresh ba, amma kuma an ga ta dawo da G-Fresh ɗin, inda har take masa kirarin ango, suna raha suna jin daɗi. Lallai dai wannan za mu kira shi da rashin zuciya, domin kuwa a lokacin da suka rabu Baby Nice ta sha alwashi, sannan kuma ta buga rantsuwa cewa ba za ta sake shiga harkan shi Garba wato G-Fresh ba, amma kuma sai gashi yanzu ko watanni 3 ba a yi ba sun dawo sun sake tarewa. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyoyin nan yadda su yi G-Fresh da wannan yarinya mai suna Baby Nice suka shantake, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi Allah ki rabu da shi. Allah ya baki mafiyin shi, wannan ba mijin aure ba ne. Amma in kin ji haushi ki haƙuri. Hauwa'u Saudiya, haushin me zan ji? Babu wani haushi da zan ji, ai gaskiya kika faɗa. Wanda yake tare da kai yake son ka shine ma zai gaya maka haka, amma wanda bai ƙaunar ka kullum zai ƙara angiza ka a rami ne. Kamar shi wancan ɗin, wancanan ka sai dai ya hargitsa ni a rami, baya ban shawara sai dai ya tura ni a rami. Amma ba komai, rayuwa ce. Ni dai abin da zan ce, duk wanda ya bi ni da sharri wallahi ba zan taɓa yafe masa ba, na rantse da Allah. Ba zan taɓa yafe maka ba ko daidai da sakan ɗaya. Ni na san na yi rayuwa da kai tsakani da Allah, kuma na zauna da kai tsakani da Allah. Kuma bakinka shine ya ce Baby Nice ta taimaka maka, ba Baby Nice ce ta zo ta faɗa ba. To yanzu saboda haka dan ka bi ni da sharri, mai hankali zai fahimci cewa sharri ka bi ni da shi. Mara hankali kuma yan abu ya rima a sha kiɗa, daman wa'annan su za su ga cewa ai duk ɗaya ne, daman su yan abu ya rima a sha kiɗa ne, bana ta tasu. Mutane dai masu kira na a waya suna cewa sun san halina, in yi haƙuri in bar shi da Allah. Daman da Allah zan bar shi, ya ji da abin da ma yake gabansa da abin da kuma yake damunsa. Na bar shi da Allah wallahi. Ni dai ban da wani firejan komai a kaina, mu ban ni da wata matsala, ban ni da wani hau na bala'i ko na rayuwa, duk ban da su wallahi. Duk abin da zaka bi ni da shi sai dai ka bi ni, hakan ba zai hana a fito a aure ni ba, hakan ba zai hana samari. Kai ango, ka sha giya ne?
To kika ce in yi bidiyo na hankali ko?
Ka yi bidiyo na hankali don Allah. Wani bidiyo yanzu sai ka ce an jefo ka, don Allah ka tsaya. Tsaya, tsaya a tsaye.
Da ni da mahaukaciya Baby Nice.
Wallahi ni ba mahaukaciya ba ce, ka dina. Yanzu za ka ja min zagi in kana ce min mahaukaci.
To ni ne mahaukaci shikenan?
Eh, na ji.
Ni ne mahaukaci.
Na ji.
So guys, ya ake ciki ne? This is Jikirin Milk.
Ya yi amai ya lashe.
Kare amai ya lashe.
Wallahi amai ya lashe.
Ta haukace.
Ya ake ciki ne ango? Wallahi ko?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Rahama Sa'idu, wannan 'yar TikTok da aka kora a makaranta, ta ba wa makarantarsu haƙuri. Rahama Sa'idu dai tana ɗaya daga cikin 'yan TikTok ɗin da suka ɗan yi suna a zamanin yanzu, tun bayan da School of Nursing na jihar Kebbi ta kore ta daga makaranta domin irin baɗalan da take yi a TikTok. Wannan dai makaranta na School of Nursing sun bayyana cewa ɗabi'a da kuma ilimi suke koyarwa, wanda Rahama Sa'idu kuma ta ɓata guda ɗaya daga cikin abubuwan da suke koyarwa, wato ɗabi'a, domin ɗabi'anta bai yi kala da ta zama mai harkan kiwon lafiya ba. Rahama Sa'idu dai a karon farko ta fito ta ba da haƙuri tun bayan da mutane da dama suka dinga caccakanta kan wannan abun da ta aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Rahama Sa'idu, sai ku gane wa idon ku da ta ba da haƙuri, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, suna na Rahama Sa'idu. Na ɗan zo in yi wasu bayani ne ɗayan zuwa biyu game da abubuwan da suka faru kwanakin baya. Na zo ne domin in ba da haƙuri. Kun san ɗan adam komai na rayuwarsa a rubuce yake.
To ni tawa kaddara haka Allah ya rubuta ta. Dama Allah ya riga ya rubuta hakan za ta faru da ni. So na zo ne domin in ba wa jama'a, al'umma haƙuri. Wasu suna ganin abin da na yi daidai ne, wasu kuma suna ganin abin da na yi bai dace ba. To da waɗanda suke ganin na daidai da waɗanda suke ganin ban yi daidai ba, ina mai baku haƙuri. Most especially ina ba school authority haƙuri ita ma, saboda makaranta tana ganin kamar na fito ne domin ɓata mata suna, wanda ni ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. So ina ba wa makaranta ita ma haƙuri, ina ba wa fans ina, friends ina, family, everyone, ina ba kowa haƙuri. Haka Allah ya riga ya rubuto ta hakan za ta faru, kuma ta riga ta faru ta hakan. Ina mai ba wa kowa da kowa haƙuri, kuma ina mai roƙon mutane da don Allah masu yi ma wannan abin mummunan fahimta, don Allah su daina. Akwai waɗanda yanzu kasan idan ka ga abu, instead of kai Allah ya sawaka, sai dai mutum ya yi opposite hakan, wanda ba abin da ya kamata ba ne, sai ka ga abu ya ma ci gaba da lalacewa. Duk wanda ba zai iya addu'a ba sai ya yi shiru. To kawai na zo ne I use this medium in ƙara ba kowa haƙuri, da family na, da friends ina, da fans ina, da school authority, kowa ina ba kowa haƙuri. Kuma don Allah wannan abin ya tsaya haka. Allah bai nufa a karatun zan ci abinci ba. Dama ko me mutum zai yi tun farko, ka roƙi Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi, ya sa abin da za ka yi shi ne mafi alkhairi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya canza maka shi. To ko da za mu shiga makarantar sai da muka yi addu'a, Allah ya sa nan ne alkhairinmu yake, Allah ya sa samun da mun ka yi ya zama alkhairi, idan ba alkhairi ba ne Allah ya raba mu da shi. To kun ga kuma abin da ya faru. Haka Allah ya so, zaɓin Allah ne. So ina mai baku haƙuri. Sannan ina son in jawo hankalinmu mata waɗanda muke social media. Social media ni na ɗauke shi personal life ina ne. Ban san za ta yi affecting ɗina ta wannan gefen ba. So don Allah mu san yadda za mu yi amfani da ita. Kamar yadda kuka gani a da, nakan yi video, ni to me is normal. Nakan yi video babu ɗan kwali, nakan yi video da riga armless, wadda ni wurina ba komai ba ne. Ban ɗauke shi komai ba. To amma da wannan abin ya faru, na ga mutane suna ta ɗauko shi suna ta magangana a kai, wasu masu ce dalilin haka yasa aka kore ni makaranta, wanda ba haka ba ne. So don Allah ina jawo hankalinmu mata da mu kiyaye irin wa'annan abubuwan, mu kiyaye su. Kuma Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara tsare mu, kuma Allah ya ƙara shirya mu. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma ina mana fatan alkhairi.
Wai me yake faruwa a garin TikTok ne? Kin san ba a raba su da abin faɗa. Kannywood? To fa, wato waɗanda suke magana Kannywood, Kannywood, to wai da ya takura musu su shiga ne? Kun zo kun shiga abu da kanku, kuma yanzu kun zo kun ishe mu Kannywood, Kannywood, ka yi kaza, ta yi kaza. Ba ku tunanin haɗa wani da iyayensa kenan. Wasu yaran iyayensu sun amince musu, sun yarda su zo su yi harkar fim. Yanzu kuma sun ji ana cewa harkar fim kaza, an ce kaza, an ce kaza. Jama'a, shi fa rayuwar duniyan nan akwai 'yan iska, akwai 'yan banza ne. Kowane shiya da kake tunani, kowane jinsi, ko ba 'yan fim ba, ko ga 'yan fim, ko 'yan TikTok, ko ba 'yan TikTok ba, ko 'yan ina, ko 'yan ina, wallahi dole a samu bara gurbi. Ko a ina ne, dole ne wallahi, ko babu Kannywood a duniya sai an yi iskanci. Allah ya sa mu dace. To na gaba.
Na Sadiya na G-Fresh, ba da kanki murkushe. Ba da kanki murkushe. Kishiyar Sadiya Haruna.
Ba da kanki an te ko kina sako ba ki dole mu ba ji fresh yarinya ko kina a ga zaki wa yana rashin kunya dan yanzu zan zatso maki a gurin nan. Kai ki sake ki mara a rashin kunya zaki mana da ni da shi? Yarinya kaya ojeje, masha Allah tabarakallah.
Allah wallahi ni dai ban da wani firejan komai a kaina, mu ban ni da wata matsala, ban ni da wani hau na bala'i ko na rayuwa, duk ban da su wallahi. Duk abin da zaka bi ni da shi sai dai ka bi ni, hakan ba zai hana a fito a aure ni ba, hakan ba zai hana samarin da suke ƙaunata su ci gaba da fitowa suna nuna kansu ba. Saboda kai ka san wace ni, ka san farin jini na, shi yasa kake jin haushi. Kullum farin jini na kana son in yi baƙin jini, to ba zan bani daman da farin jini na aka haife ni. Saboda haka na bakka da Allah. Ku kuma masu ban shawara, ina jin daɗin shawara ku, masu zagi na kuma na gode, godiya ma ta gode. Kar ku damu, a ci gaba da gashi, layi zai zo kanku. Na bar ku lafiya. Shi wai jiki duk madara, aikin banza kawai.